وبه نستعين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki wanda yake mana shine ya raya mu rayuwa mai tsayi, ya ba mu ni'imomi na wuce abubuwa masu amfani gare mu, mu gabatar da karatu daga farko har zuwa ƙarshe. Alhamdulillah, mun gama littafin Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab Aziz, wanda littafi ne mai tarin albarka da tarin amfani, wanda ya daidai da zamani, saboda ya taƙaice abubuwa na matsaloli wanda ɗan adam idan ya lura da shi, musulmi zai iya samun guzurin da zai bauta wa Allah ta ɓangaren ibadat da kuma ɓangaren mu'amalat. To bayan gama wannan littafin, sai tunani ya kawo min cewa har yanzu dai abin da muke buƙata shine sanin hukunce-hukunce, kuma sanin hukunce-hukuncen nan zai zamanto daga ɗayan biyu ne, ko daga Alƙur'ani mai girma ko daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mafi yawa mukan yi karatun ahadithul ahkam, kuma kusan majalisai a cikin yake da wannan. Za ka ga ana karanta Alfiqhul Muyassar, ana karanta Bulughul Maram, ana karanta irin wanda muka karanta Alwajiz, ana karanta Alfiqh alal Madahib al Arba'a, ana karanta Fiqh Sunna, ana karanta Sahihu Fiqh Sunna. Ga sunan dai littattafai na hadisai wanda suna bayani akan hukunce-hukunce. To sai na ga ya kamata mu koma kuma cikin babban kundi Alƙur'ani, mu yi mu'amala da ayoyi wadda daga nan ne jigo, nan ne tushe. Duk wanda zai gina wata matsala ta fiqh, to labudda za ka ga ya samu wani ɓangare na Alƙur'ani mai girma wanda da shi yake kafa foundation ɗin abin da zai gina duka na hadisai. To sai muka zaɓi littafin Rawa'i'ul Bayan na Tafsiru Ayatul Ahkam min Al-Qur'an, wanda littafi ne mai littafin sunansa Jami'atu Malik Abdulaziz. Ya yi karatu, ya karantar a nan, babban malami ne a jami'a ta musulunci ta Makka, ba ta Madina ba, wadda ake kiranta Jami'atul Malik Abdulaziz. Da haka ya yi rubuce-rubuce da yawa. In ba mu manta ba, muka karanta tafsirinsa Safwatu Tafasir, sanannen littafi ne. Kuma banda wannan ya yi babban littafi na tafsiri, Qabasun min Nuril Qur'an ko Qabasatun min Nuril Qur'an. Littafi ne kusan mujalladi 9 zuwa 10, wanda shi ma da akan tafsirin Alqur'ani ne. To daga cikin manya-manyan abubuwan da ya a ɓangaren Qur'ani shine wannan littafi na Tafsiru Ayatul Ahkam. Shi wannan nau'i ne daga cikin nau'ukan tafsirin Alqur'ani, shine a zaɓi wani ɓangare sai a doge a kansa a yi rubutu a kai, ayoyin da suke bayani akan hukunce-hukunce tun daga tsarki, alwala, sallah, har zuwa akan ahkam na jinayat, laifuffuka. In dai hukunci ne, to malamin zai kawo ayar kuma zai yi bayani a kai da maganganun malamai da mazahib, da kuma la'alla ya rajjaha, ya rinjayar abin da ya fi daidai. To sai na ga lalle lokaci muna buƙatar irin wannan littattafan mu karanta su don mu san ayoyin ma da suke magana, kowace matsala da wace aya ta dogara, kafin ma a zo wajen hadisi a yi sharhin hadisin da zai sharhin wannan aya. Alhamdulillah, ta'arifi a wannan ɓangaren tsohon abu ne tun tale-tale. Dama malamai sun lura cewa Alƙur'ani mai girma ɓangare-ɓangare, wani ɓangaren kissoshi yake bayani, wani ɓangaren hukunce-hukunce yake bayani, wani ɓangaren kuma aƙida yake bayani. To sai aka ware wannan ɓangaren, akwai ayatul aqida, akwai ayatul ahkam, akwai kuma qasasul Qur'an. Kowanne rubutu ne mai yawa malamai suka yi akai, wadda duk wanda ke ɗalibi ne na Alƙur'ani mai girma zai ga idan ya shiga wani kogi ne wanda har ya gama ba zai wuce ɗaya daga cikinsu ba, ko kuma ya dinga iyo kenan a cikin ɗaya daga cikinsu ko dukansu. To wannan tafsiri mai wannan nau'in yana da tarihi mai tsayin gaske. Malaman tarihin Ayatul ahkam suka ce an fara nau'in tafsirin nan tun zamanin Muqatil ibn Sulaiman ibn Bashir al-Balkhi. Shi wannan Imam Muqatil babban malamin tafsiri ne. Duk mai karanta littafin tafsiri irin na da, irin kamar su Tabari, su Ibn Kathir da sauransu, da yana suna cewa qala Muqatil. Malami ne na tafsiri, duk da cewa a ɓangaren aqida mujassimi ne ko mushabbihi ne, yana da tashbihi, ma'ana aqidarsa ɓangaren ainihin wato wasu sifofi na Ubangiji yana kamanceniya, ainihin kamanceceniya da halitta. In ya ce istawa, sai ce kastiwa'i hada, subhanallah. In ya ce Allah ya daidaita, sai ce kaman daidaiton da dai akan gadon ko akan kujera. Kaga wannan ba daidai ba ne. To a wannan ɓangaren malamai suna magana a kansa. Imam Abu Hanifa yana cewa daga mashriqu abun sharri guda biyu ya zo mana, daga jahamun mu'attilun wa muqatilun mushabbih. Ma'ana akwai sharruka na aqida guda biyu. Jaham shi mu'attil ne, shi kuma duk wata sifa da aka ce Allah sai ya kore ta. Shi kuma Muqatil duk wata sifa da aka faɗa sai kamantar da ita kamanta dan adam. To kowanne kuskure ne, saboda Allah laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kamar yadda idan za mu bayani akan ayoyi na aqida, haka abin yake, haka mizanin yake. Amma duk da haka yana da rubutu masu yawa akan me? Akan tafsirin Alqur'ani. Kuma wannan ba zai hana mu yi insafi mu karɓi abin da ya faɗa mai kyau ba. To shine kusan farkon mutumin da ya fara rubutu a tarihin malaman tafsiri a wannan ɓangare na ahkamul Qur'an. Yana da littafi da wannan sunan na Ahkamul Qur'an. Shi wannan Muqatil ibn Sulaiman ya rasu shekara 150 daidai. Kaga ya riski me? Ya riski alqarnul awwal, thumma tuwfiya fi muntasaf alqarn athani. Shekara 100 farko, khairul quruni ɗin nan, ya rayu a cikin tukunan shekara 15, domin ya shekara 65, ya mutu shekara 150. In ka duba yana da 15 a cikin ɗarin farko, sai ka ce an haife shekara 85. Kaga wannan kusan abokin Abu Hanifa ne. Kaɗan ya rage ya zauna da sahabbai, kaɗan ya rage. Shekara 85, ya mutu shekara nawa? Shekara 150. Imam Malik ma shekara 93 aka haife shi. Kaga sai da aka haifi Muqatil da wani shekara 8 kafin ma Imam Malik. Kaga wannan ya daɗe, tsoho ne sosai. To shine farkon mutumin da ya fara rubutu akan irin wannan ɓangare, ya zaɓe ayoyi guda 500 da wani abu da ake faɗa, ya yi rubutu a kansu, wanda yana ganin su ne ayatul ahkam. Bayan wannan bawan Allah an samu manyan malamai sun biyo shi da irin wannan ta'alifi na wannan ɓangare. Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris shi ma ya yi rubutu, yana da littafi Ahkamul Qur'an. Shi ma irin da wannan littafin ya zaɓe ayoyi da ke gani na hukunce-hukunce ne, ya yi tarkizi a kansu, ya yi tafsirinsu, ya yi bayani a kan abin da ya fahimta da riwayar da suka zo masa na fassara wannan ayoyi. Shi kuma Imamu Shafi'i kaga ya mutu shekara 204. Shekarar da Muqatil ya rasu shekara 150, shekara aka haifi Imam Shafi'i shekara 150, ya rasu shekara 204. Kaga shi Imam Shafi'i gaba ɗaya rayuwarsa shekara 54 ne. Amma a wannan 54 Allah ya masa albarka, muke jin cewa mazhabar Shafi'iyya, kuma ya rubuce-rubuce masu yawa irin su al'ummu, irin su wannan ayatul ahkam din. Shi ma yana da littafi babba a wannan babi. Sa'annan bayan shi da 'yan shekaru ko karni ɗaya da wani abu, an samu wani babban malami, Abubakar Aljassas Alhanafi. Shi ma ya yi rubutu akan wannan Ahkamul Qur'an na Aljassas. Duk ɗaliban ilimin sun shiga maktaba da labirari za su ga wannan littafin yana nan, ana ainihin mutadawal, yana nan shi a rubuce an buga shi. Shi kuma ya rasu shekara 300 kusan da 70. Kaga bayan Imam Shafi'i da kusan shekara 100 da wani abu ya yi rayuwa, a ƙarni na huɗu shi ya rasu. Saboda kusan kowane ƙarni za ka ga Allah yana tayar da wanda zai rubutu akan wannan a ɓangaren, alhamdulillah. Bayan shi Imam Abubakar al-Jassas ya rasu, an samu babban malami da ya rubutu babba akan wannan, shine wa? Ibn al-Arabi al-Maliki. Shi kuma shekara 540 ya yi littafin mujalladi huɗu, manya-manyan volumes guda huɗu, Akan shi ma Ayatul Ahkam na Ibn al-Arabi al-Maliki, babban malami ne daga cikin wannan mazhaba ta Malikiya, bal kusan mujtahidi ne. Ana neman manyan malamai da suka kai suka kawo a mazhabar Malikiya, dole a sa Ibn al-Arabi, Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki, sanannen malami. To yana da littafi Ayatul Ahkam wanda umda ne, duk ɗaliban da suke karanta shari'a a jami'o'in musulunci na duniya dole sai sun yi mu'amala da littafinsa na Ayatul Ahkam, mujalladi 4. To bayan shi sai aka samu tafsiri kwacakwam wadda Imam al-Qurtubi al-Andalusi ya rubuta, shi kuma wajen mujalladi 10, wadda shi ma ya ba da suna Ahkamul Qur'an na Imam al-Qurtubi. Wannan tafsiri ne na Ayatul Ahkam wanda sanannen littafi ne. Duk mai duba tafsiri ma zai yi wahala ka ga malami in ya kai ya kawo zai duba tafsiri ba ce sai ya duba wannan littafi, musamman abin da ya shafi tafsirin Ayatul Ahkam. To bayan shi an samu malamai daga mazahib da yawa wanda sun rubuta mujalladi ɗaya, mujalladi biyu. Daga ƙarshe ne na ƙarshe ƙarshe da aka yi shine wanda kafin wannan shine na Aliyu Sais, wani babban malami ne al-Azhari, cikin wanda suka je makarantar Al-Azhar ta Misra, wanda shi ma ba Masri ne, ya yi karatu a wannan wurin, kuma ya yi littafi na Ayatul Ahkam na shi Aliyu Sais, wanda littafi ne mai sauƙin ɗauka da yare irin na zamani. To daga shi kusan babu wani littafi sabo wanda aka yi shi a zamanance wanda kuma ya kai ya kawo sai shi wannan littafi na malamin Muhammad Ali As-Sabuni, wadda ya yi ƙoƙari sosai kuma ya yi bayani mai kyau a cikin muƙaddimarsa. Yake cewa ba yana nuna cewa zai ce littafinsa ya fi na kowa ba, amma shi littafinsa ya haɗa salo na mutanen da, ma'ana waɗannan littafan da muka faɗa na da can, ya ebo abubuwa masu amfani a nasu da kuma na mutanen zamani, wadda ɗalibin ilimi da ya karanta ya sauƙaƙe wahalar da ake irin larabcin da wadda ba kowa zai iya ganewa ba. To ya ebo da shi ya sanya shi a salo na zamani wadda duk ɗalibi wanda ya kai jami'a da ya buɗe littafin da bayanin da malamai suka yi, to zai tarar da wannan. Abu na biyu, ya yi bayani, ya yi tatabbu'i duk abin da ya shafi maganan fiqhul muqaran, maganganun malaman fiqh na mazahib gaba ɗaya ya kawo, da ma waɗanda ba mazahib ɗin ba. In dai wani ya ce wani abu, to shi wannan malamin ya ce na tattaro shi na kawo. Ya yi bayani akan ma'anoni na hadisai da suka zo, ya yi tausikin su, ingantattu ne ko ba ingantattu ba ne. Ya sauƙaƙe wa mai karatu, ba sai ya shiga yana kana cikin Ƙur'ani ka koma cikin hadisi ka koma cikin neman inganci. Ya ce wannan ya yi ƙoƙari akan abin da zai kawo dai, ya yi iya ƙoƙarinsa ya kawo waɗannan abubuwa. Don haka malam yake cewa a cikin wannan littafin na takaita akan wasu abubuwa guda 10. Guda 10 nan ba kowa zai iya bin su ɗaya bayan ɗaya ba, ma'ana kowace aya sai ya mata abubuwa 10 nan. Na farko ya ce at-tahlilul lafzi ma al-istishhar bi aqwal al-mufassirin wa ulama al-lugha. Da farko idan ya zo kan aya sai ya yi bayani na larabci, grammatical analysis ake cewa turanci. Zai yi bayani tare da kawo maganganun malaman tafsiri gaba ɗaya waɗanda ya samu, kuma da kawo maganganun malaman lugha. Ya ce alhamdulillah ba wata matsala, ya yi shi a matsayin kamar lecture ne, kowace aya kamar lecture ɗaya. Babu wata matsala da bai duba littafi sama da 15 ba, sai ya duba littafan na da da na yanzu sama da 15 kafin ya zauna kuma ya dawwana ta a ciki. Sa'an akwai al-ma'ana al-ijmali lil aya al-karima bi shakalin muqtadir, zai kawo ma'ana a dunkule na wannan aya. Sa'an nan idan aya tana da sababin nuzul, nan ma zai kawo. Sa'an nan idan tana da alaƙa da ayoyin da ke gabanta ko bayanta, kamar yadda muka sani Alƙur'ani kamar sarƙa ce, akwai alaƙa da ayar da ta wuce da kuma ayar da za ta zo. Idan akwai wannan alaƙa zai yi bayani, wannan ayar tana da alaƙa da ta gabanta ta ɓangare kaza, ta bayanta ta ɓangare kaza. Kaga wannan wajihi ne mai kyau. Sa'annan yayi bayani akan wujuhul qira'at mutawatira. Idan aya tana da qira'at kala kala, To nan ma zai kawo taujihin ƙira'a, ma'ana ƙira'a kaza idan tana da ma'ana, kamar yadda muka sani taujihin ƙira'a ɓangare biyu ne. Akwai taujihin da yake lahu alaƙa bil ma'ani, abin da yake da alaƙa da ma'ana. Akwai taujihin kuma da bai da alaƙa da ma'ana, yana da alaƙa ne da lafazin kawai, wanda canjin lafazin da kawo shi ba zai canza ma'anar ka aya ba. To yana kawo waɗannan abin da ya shafi masu ma'ana ɗin wanda suke da alaƙa da babin tafsiri. Sa'an nan yana bayani akan wujuhul i'rab, yana bayani akan li'irabi da ijazi, takaicewa da kuma bayani dalla dalla akan aya, ma'ana zai fede ta a larabci. Sa'an nan zai kawo lata'if tafsir, abubuwan da za a duba za a iya tsinta a cikin tafsir. Ma'ana kamar a gama darasi ne a ce to yanzu me za mu fahimta, me za mu ƙara a kai. To wannan bawan Allah ya ce ya yi ƙoƙari duk ayar da ya tattauna to ya kawo wannan babin a kai. Sa'annan akwai al-ahkamu shar'iyya wa adillatul fuqaha ma'a tartib, sai kawo menene hukunci hukunci a cikin wannan aya. A aya za mu samu hukuncin kaza da dalili kaza, ayar akwai hukunci na biyu kaza da dalili kaza. Ma'ana yana ɗauko me kowanne sai ya fede ayar ta ɓangaren fiqh kuma duk wannan aikin da yayi ne a cikin wannan babban littafi. Sa'annan ma tarshudu ilaihi al-aya bi ikhtisar, sai ya highlighting akan abin da ayar take karantarwa a jumlace. Daga ƙarshe kuma zai yi bayani akan hikmatu tashri', me yasa aka ce wannan ayar an shar'anta ta, za a yi hukunci da ita. Kaga maganganu ne wanda in muka duba abubuwan da ya faɗa guda 10 ɗin nan suna da alaƙa da mustawar ɗalibai. Aslan ya yi littafin ne don ɗaliban university tun daga aji ɗaya har ai sama. To amma a ciki akwai abubuwan da ya zuba wanda ɗaliban ƙasa da university da na sakandare da na firamare ma za su fa'idanta. Shi yasa muka zaɓi wasu abubuwa kamar guda biyar a ciki ko shida wanda muna ganin suna daidai da irin level ɗin da idan mun yi bayaninsu a masallaci kusan duk wani wanda yake ɗalibi mai zuwa karatu ne irin wannan karatukan zai amfana. Daga ciki za mu yi amfani da wannan at-tahlilul lafzi da kuma ma'anar ijmali da bayani akan sababin nuzul, ayat ta sauka lokaci kaza da dalilin kaza akan wane ta sauka. Kaga wannan ba wani abu ne ba. Sannan sai mu tsallake waɗannan wujuhat ɗin, sai mu koma can ƙasa na takwas, al-ahkamu shar'iyya, sai mu koma hukunce hukunci da maganganun fuqaha da mai muka rinjayar, wannan ma babu laifi. Sa'annan abin da aya take karantarwa nan ma za mu iya dubawa a haɗa ta da hikmatu tashri', dalilin da yasa aka ce akwai ma ayatul ahkam ɗin da kuma hukuncinsa. To la'alla mun karanta waɗannan abubuwa guda biyar a cikin 10, wannan shine daidai da mustawar mu. Ɗaliban da ke gaba da mu kuma kamar a university da sauransu wanda dama suna da guzuri akan wasu abubuwa, kaga za a iya shiga ɓangaren abin da ya shafi tanasubul ayat, al-i'rabi, wujuhul qira'at da sauransu. Wannan mustawa ne na ɗalibai mutaqaddimai insha Allah. To wannan shine abin da malam a taƙaice ya faɗa a cikin wannan littafin, kuma yana addu'a cewa dukkan wanda ya karanta wannan littafin ya masa addu'a, Allah Ubangiji ya sanya ya zama karɓaɓɓe ga game da abin da ya zama ya sanya masa ci cikin mizanin hasanatihi. Kuma muna masa wannan addu'a, muna masa wannan fata. Wannan malami idan waɗanda suka san shi kusan ya rasu shekara ɗaya da wani abu lokacin da ake hayaniyar corona ɗin nan, a lokacin da tsohon malami na samu shekaru wajen 90 da wani abu da ya zauna a Saudiya ya gama aikin da zai contracting. Dama shi mutumin Sham ne, mutumin Syria ne, sai ya koma Kuwait. Mutanen Kuwait sai suka ɗauke shi, nan ma ya je wata jami'a yana hidima. To bayan ya gama hidimarsa nan ma kwangilarsa ta ƙare ya dawo garinsu. To Allah ya masa rasuwa. A lokacin da ya rasu an faɗa a duk kafafen yaɗa labaran sadarwa, waɗanda suka sani sun sani, an ce wannan Muhammad Aliyu Sabuni ya rasu, kuma ga irin bujintar da ya yi, yana cikin bijimin malamai da suka yi ƙoƙari a wannan zamanin, suka ainihin wato gabatar da abubuwa na addini da rubuce-rubuce, duk da cewa ba zai rasa 'yan kurakurai ba. Wannan kuma dama babu wanda zai samu ba zai samu zalla ba. Akwai waɗanda suke gani yana da 'yan matsala akan wasu abubuwa da ya shafi aƙida, wanda shi kuma ya yi wa kansa ya yi rubutu mai ƙarfin gaske akan ya warware kansa cewa ba shi da wannan, wanda rigima ce ta tsakanin malamai. Ɗalibi da ka karanta na wannan Kamar Muhammad Ali Zino ya masa rudud da kuma shi ma raddin da ya masa. To wannan lokacin suna kowannen su malami ne a cikin jami'a, sun samu wannan ɗan maganganun kuma ya yi raddi mai ƙarfin gaske, duk mai dubawa zai gani. Don haka malami ne sananne, cikakken malami, karɓaɓɓen malami, bal kusan da yawa ma daga cikin malaman babu wanda suke aiki irin nasa, suka yi rubutu irin rubutunsu ya karɓo irin nasa, musamman Safwatut Tafasir da wannan Rawa'iqul Bayan. Don haka ina ganin za mu fara karatunmu a al-muhadaratul ula. Za mu dinga karatun ana ja saboda wannan shine zai fi sauƙi wajen bayani da dalla-dalla, ya zama to an fuskanci fuska ɗaya na bayani insha Allah. Za mu yi farkon muhadararsa da ya yi akan Fatihatul Kitab. Ya fara yin laccarsa akan Suratul Fatiha. Na malam, bismillah.
المحاضرة الأولى: فاتحة الكتاب، مكية وآياتها 7 بالإجماع. بين يدي السورة. هذه السورة الكريمة لها عدة أسماء اشتهر منها ما يلي: أولا الفاتحة، لافتتاح الكتاب العزيز بها، حيث إنها أول القرآن في الترتيب المعهود لا في النزول. قال ابن جرير الطبري: سميت فاتحة الكتاب لأنها يفتح بكتابتها المصاحف ويقرأ بها في الصلوات.
طيب, malam yayi bayani akan Fatihatul Kitab, Suratul Fatiha. Yace Suratul Fatiha an saukar da ita a garin Makka, wadda ayoyinta guda bakwai ne bil ijma. Gaba ɗaya ƙurra sun haɗa kan wannan sura tana da ayoyi bakwai. Inda suka yi saɓani shine a ina ake ajiye aya. Akwai wanda suka haɗe ghairil siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, suka haɗe ayoyi biyu. Akwai wanda suka tsaya an'amta alaihim, suka raba ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sa'annan waɗanda suka haɗe ɗin, to kuma a mazhabarsu sun ce basmala aya ce daga me? Daga Suratul Fatiha. Kaga sai ka fara da Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Daga nan siratal ladina sai ka dire haccan, ba su raba ta ba. Kaga an samu aya nawa? Bakwai. Saboda duk wanda ya raba can a cikin malaman qurra, to za ka ga Suratul Fatiha, basmala aya ce daga cikin ayoyin Suratul Fatiha. Sai ya zama su a wajensu a mushafinsu in za su rubuta Suratul Fatiha sai sun rubuta ne Bismillahir rahmanir rahim, sa'an nan su dora. Wannan shine abin da ainihin wato aka samu. Da haka malamai ijma'an sun haɗa kan cewa ayoyinta bakwai ne, ba wanda ya ce takwas ko shida. Na abin da ya shafi sura kuma shine tana da sunan naki daban-daban, wadda na farko ana kiranta Al-Fatiha liftitahil kitabil aziz biha. An kira ta Suratul Fatiha saboda ita ake buɗe littafi. Yace haythu innaha awwal Qur'an, domin ita ce farkon mushafin Alqur'ani fi tartibil ma'hudi, a tsarin da aka saba da shi, la fil nuzuli, ba fa wai a sauka ba, saboda kada a samu wani matsala. Na taɓa samun matsala irin wani, wani ya ce, ya tambaye to yaya aka yi Suratul Iqra, ma'ana Suratul Alaq, ita ce farkon surar da ta sauka, amma kuma aka tashi a jeri sai aka jera ta a can ƙarshe, wanda daga ita sai can ƙarshe, izin ƙarshe ma aka kai ta Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Dan haka me yasa sahabbai suka canza wannan? Alama ce sun canza, ba haka ya kamata ba, kamata. To kaga ba kuskure ne wannan. Suratul Iqra ba dukan ta ce ta sauka ba, dan uwa. Aya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ta sauka. Bayan nan kuma sai da Suratul Muddathir da Muzammil suka sauko kafin a cike waɗancan ayoyin na baya. Kaga haka ne ya zaka jera musu surar? Kaga ba za su jeru ba. Ba dukan surorin Alƙur'ani ba ne suke sauka a dunkule. A wata surar tana sauka, wata tana sauka. Shi yasa masu rubutu suka ce idan aya ta sauko sai manzon Allah yake cewa ku sanya ta a surar da ake cewa kaza, sai ya ambaci wani abu wanda surar ta yi fice da shi. Ku je ku sanya wannan aya a ƙarƙashin wannan sura.
Kaga a nan za ka gane cewa la'alla lokaci ɗaya ma surori 10 za su fara sauka, suna sauka tare, kowace bata cika ba. Kawai idan an yi, manzo Allah zai point ne a je a sa ta a wuri kaza, ta biyu kuma a je a sa ta a wuri kaza, har a hankali har surorin su cika. Wanda wannan zai nuna maka tartibi ne wanda yake tauqifi, ma'ana wahayi ne, ba wai san rai ba ne ko ganin rai. Dan haka suratul Fatiha a jerin mushaf ita ce ta farko, amma a sauka suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ita ce. Yace qala Ibnu Jarir at-Tabari, babban malamin tafsiri Ibnu Jarir at-Tabari ya ce summiyat Fatihatul Kitab, an kira ta da Fatihatul Kitabi, li'annaha yuftahu bi kitabatiha al-musahif, dan ana fara rubuta mushafi da ita, wa yuqra'u biha fi salawat, kuma ana karanta wannan surar a ainihin farkon sallah, ita ce farko. To a nan idan muka duba maganar Ibn Jarir at-Tabari, maganarsa ta farko akwai abun duba a nan. Suratul Fatiha mushafi an hada shi ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an fara hada shi a zamanin wa? Sayyidina Abubakar. Kuma wannan sura ana kiranta Fatiha tun zamanin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a jera shi a matsayin mushafi, a buɗe a ce wannan sura ta ɗaya, ta biyu, ta uku, a zamanin wa aka yi? Zamanin Sayyidina Abubakar shi ne farko. Daga nan aka samu jeri na biyu, shine zamanin Usman bin Affan, wanda shine muka samu wannan mushaf ɗin da sunan Mushaful Usmani, wanda ake cewa Ar-Rasmul Usmani. Kaga shi idan ka ɗauke ta cewa an bata wannan sunan ne dan ana rubuta ta a farkon mushaf, sai mu ce to kafin fara rubuta mushaf babu suratul Fatiha? Akwai. Kaga sai mu ajiye wannan suggestion na farko kenan. Suggestion ɗinsa na biyu wanda Imam Tabari ya yi, wannan za a karɓa. Ya ce ana karanta Fatiha farkon sallah li'annaha yuftahu aw yuftatahu biha as-salah, ana karanta ta da kace Allahu akbar, ita ce farkon abin da zaka faɗa. Kaga kamar a ce ita ce mabudin me? Mabudin sallah a wajen kira'a. Kaga wannan kai tsaye za mu ce to an ba ta suna Fatiha ne da saboda ainihin wato ana buɗe sallah da ita. Abu na biyu kuma sai dai mu ɗauka cewa ba tartibin ba ne, ishara ne cewa manzo Allah sama ya sanya ta da sunanta Fatiha saboda za ta zama to ita ce murfin littafin na farko in za a jera mushaf. Saboda jerin masahif akwai bambanci. Ko a zamanin da mushafin Ibn Mas'ud daban, mushafin Ibn Abbas daban, masahif na ainihin Amr ibn al-As daban, wani suratul Baqara ne a farko, wani Ala Imran ne a farko, wasu suratul Nisa ne a farko, sai ka dawo Baqara, sai Ala Imran, ma'ana jerin sai Anfal, ba irin jerin mushaf nan da aka yi nawa na Usman bin Affan ba, saboda kowa ya je yayi irin abin da shi ya fahimta. Amma ittifaqin sahabbai da suka tashi sai suka ce a sa Fatiha a sama, sa'an a samu Baqara ita ce ta biyu, sa'an a samu Ala Imran ita ce ta uku, a samu Nisa'i ita ce ta huɗu a jeri. Kuma hadisin da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, ya yi karatun surorin guda uku, kaga cewa ce ya karanta Baqara, sai ya karanta Nisa'i, sa'an nan ya dawo ya karanta Ala Imran. Kaga ba jerin mushafi yayi ba na wannan. Dan haka ashe cewa an kira ta suratul Fatiha saboda ana buɗe mushaf da ita, sai mu ce wannan fihi nazar, domin suratul Fatiha ya riga mushaf din. Yawwa, Fatiha ta riga jera mushafi, tuntuni tana nan amma ba a jera mushafi ba sai daga baya. Allah ya samu gane. Saniya.
ثانيا، أم الكتاب لاشتمالها على المقاصد الأساسية للكتاب العزيز، ففيها الثناء على الله جل وعلا، وفيها إثبات الربوبية، وفيها التعبد بأمر الله سبحانه ونهيه، وفيها طلب الهداية والثبات على الإيمان، وفيها الأخبار عن قصص الأمم السابقين، وفيها الإطلاع على معالم السعداء ومنازل الأشقياء، إلى غير ذلك. فهي كالأم بالنسبة لبقية السور
Ala al-maqasid al-asasiyya lil kitab al-aziz, saboda ta kunshe duk abin da saƙon Alqur'ani ya zo a dunkule, ta kunshe shi. Ita wannan sura da kake gani, yan karama ce gajeriya, amma ta kunshe mai asalin usul na dukkan sako da ya zo. Ya ce fafiha as-sana'u ala Allah azza wa jalla. Ya ce a cikin sura akwai yabon Ubangiji. Wa fiha ithbatu rububiyya, a cikin sura akwai tabbatar da tauhidin rububiyya, cewa rabbil alamin, Allah shine ar-rabb. Wa fiha at-ta'abbud bi amri Allah subhanahu wa nahyi, a ciki kuma akwai umarni da abin da Allah ya ce a yi, kuma da umarni da abin da Allah ya hana, ma'ana hani da kuma umarni da a ciki ya zo. Kaga ɓangaren wa tauhid, ɓangaren ahkam kenan. Wa fiha talabul hidayah was sabat ala al-iman, a ciki kuma akwai addu'a, ihdinas siratal mustaqim, kaga wannan addu'a ce. Wa fiha al-akhbar an qisas as-sabiqin aw al-umam as-sabiqin, a cikin akwai bayani akan Qasas na al'umman da suka gabata, su ne siratal ladina an'amta alaihim. Su wane ne? Su ne annabiyuna ko wasiddiqin wa shuhada. Su waye annabiyun din? Sai a fara maka kissar annabuwa ne, akwai kissa. Kaga jumlatan ta nuna cewa akwai wasu mutane da Allah ya wa ni'ima tintini, tun tale-tale, wanda idan mutum yana neman bayani da fashin baki sai ya koma tarihi suwaye waɗannan, sai ya gane cewa annabawa ne da bayan Allah na gari, tintini akwai su. Sa'an akwai kissa ta waɗanda suke shaƙiyai, kamar yadda za ta faɗa ciki ko. Wa fiha al-ittila'u ala ma'alim su'ada wa manazilul ashqiya, akwai bayani akan cewa akwai mutanen kirki, su ne waɗannan alladhina an'amta alaihim, akwai kuma al-maghdubi alaihim, akwai ad-dallun, su ne al-ashqiya, ila ghairi dhalika, hadda ce hadda wani wannan, duk wannan surar ta ƙunshi. Yace fa hiya kal ummu bin nisba li baqiyati suwar karima, aw suwar karima. Ita wannan sura kamar ita ce uwa. In aka ce al'um shine matattara, daga nan aka samu kalmar um, wadda kowa zai dawo gare ta. Dalilin da yasa aka ce wa uwa al'ummu kenan ai, saboda yaron duk inda ya je ya dawo, ya tashi shan nono, sai ya dawo zuwa ga mahaifiyarsa. Kuma komai girman yaro, idan ya je ya dawo, ina zai zo ya karɓi abinci? Zuwa ga mahaifiyarsa. Duk inda aka fita aka dawo, ita ce mai al'um, li'anna al-insana ya'udu ilaiha wa ya'ummuha, yaqsuduha. To wannan shi yasa aka kira ta al'um. Yace wal arabu, ya ce su ko Larabawa dama, tusammi kullu amrin jami'in, duk abin da yake ya hada kowa da kowa, matattara ne, ana kiransa umman. Daga nan aka sami mi al'um. Yace fa taqulu, sunan haka sai ka ce limakkatil mukarrama Ummul qura. Kaga Makka sai aka ce ita ce uwar birane. Duk wani birni in ka shiga Makka an haɗiye shi, nan ne birnin kacakat, aka kira ta Ummul qura. Li'anna ghayraha taba'un la, domin duk garin da ba wannan ba ƙasashen Larabawa a wancan lokacin tun tale-tale yana bin Makka ne. Babu wani Balarabe na wani ɓangare daga cikin duniya wanda baya tunanin Makka a ransa, kuma baya tunanin nan ne capital ɗinsa tun tale-tale. Shi yasa Alƙur'ani da ya zo sai ya kira ta Ummul qura, uwar birane kenan. Kaga wannan ummu din matattara kenan. Wa tusamma rayatul harbi umman, haka kuma tutar yaƙi ita ma ana kiranta ummu. In an ce ummu, bi ma'ana wannan tutar da ake ɗagawa, wadda mai riƙe da tutar shine a gaba. Ga ɗabi'a idan runduna ta doso, za ka ga tutar ce a gaba kafin runduna, domin kowa bin wannan tutar ta yake. Inda tutar ta tsaya nan zai tsaya, ba zai ya wuce mai tutar ba. Kaga ma'ana shugabanci gaba ɗaya na tattara a ƙarƙashin wannan tutar. Don haka Larabawa tun tale-tale a jahiliya suna kiran wannan tutar ta yaƙi al'ummu, litaqaddumiha wa ittiba'il jayshi laha, domin ita ce a gaba, sauran runduna kuma kowa ita yake bi. Wa yuqalu lil ardi um, haka kuma ƙasa ma ana kiranta ita ma uwa ce, saboda tana haɗiye mutane ko, li'annaha tajma'u al-khalaiq fi batniha, domin dukkan wasu halittu suna tattara. Duk wanda ya mutu ƙasa zai fada, nan za a sa shi. In dabba ce, ƙasa ce za ta cinye shi. Komai ma ƙasa ce za ta tattara. Tunda ta zama matattara, sai ake kiranta al'ummu. Don haka wannan shi ne qala sha'iru, wani mawaƙi ke bayani don ka gane ma'anar, ya ce fal ardu ma'qiluna wa kanat ummana. Yace matattaran mu, inda za mu tattara rinduna, shine al-ma'qil, kaman ka ce inda rinduna ta zauna, shine inda ta kamfin kenan, shine ma'qil. Yace ƙasa ce, nan ne matattaran mu za mu zauna.
Wa kanat umman, kuma ita ce dai wajen taruwar mu. Fiha maqabiruna, a nan kaburburan mu suke. Wa fiha nuladu, kuma a cikin ta aka haifa mu. Dan haka ƙasar nan dai minha wa ilaiha, kuma da Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kaga ta zama matattara dole. To a larabci balarabe yana cewa matattara wanda kowa yana ƙarƙashin ta, kowa yana cikin ta, sunanta um. Da haka ita ma da aka ce mata Ummul kitab, kamar duk wasu surori da duk wata aya ta Alqur'ani ma'anarta tana tattarewa ta koma cikin suratul Fatiha. Kaga wannan ya nuna maka babban sura ce, kuma tana da falala kamar yadda za mu gani. Daga ciki shine salisan.
ثالثا السبع المثاني، لأنها سبع آيات تثنى في الصلاة، أي تكرر وتعاد، فالمصلي يقرأها في كل ركعة من ركعات الصلاة. وقد روي عن جمع من الصحابة أنهم فسروا قوله تعالى: ولقد آتيناك سبعا من المثاني، بأن المراد بالسبع المثاني سورة الفاتحة، لأنها سبع آيات بإجماع القراء والعلماء.
Ya ce suna na uku as-sab'ul mathani. Kaga yanzu mun samu suna uku kenan masu inganci. Suna nake suna da yawa, amma dai malam ya ɗauko wani abin da yake da inganci da asali. Sunanta na farko al-Fatiha, sunanta na biyu Ummul kitab, sunanta na uku yanzu za mu kana shine as-sab'ul mathani, li'annaha sab'u ayatin tusanna fi salah, domin ayoyi guda bakwai ne ake yawan maimaita su. Shine tusanna, ka faɗa a raka'a farko, ka sake karanta ta a ta biyu, ka sake karanta ta a ta uku, ka sake karanta ta a ta huɗu idan sallah mai raka'a huɗu ce. Kaga ana maimaitawa, ai tukarrar wa tu'ad, ana yawan maimaitawa. Fal musalli yaqra'uha fi kulli raka'atin min raka'ati as-salah. Kaga mai sallah kowace raka'a sai ya karanta ta. Wa qad ruwiya an jam'in min as-sahaba, mafi yawan sahabbai ko wani gungu na sahabbai sun ruwaito annahum fassaru qawla Allah ta'ala, sun fassara wannan aya Allah da ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-mathani, suka fassara da cewa bi anna al-muradu bi sab'il mathani suratul Fatiha. Allah da ya ce lalle mun baka wa sab'un min al-mathani, wasu abubuwa guda bakwai waɗanda ake yawan maimaita su, ake yawan karrara su. Sai ainihin sahabbai suka ce ana nufin suratul Fatiha, ayoyinta guda bakwai ne. Dama mun ce ittifaqan ba wanda kowa ya ce aya bakwai, to kuma gashi ana yawan maimaita ta a sallah. Da haka mafi yawa daga cikin sahabbai sun ainihin cewa suratul Fatiha ce sab'ul mathani ne, li'annaha sab'u ayatin bi ijma'il qurra wal ulama, domin malamai kakaf da makaranta sun haɗu cewa wannan su ayoyi guda bakwai din su ne kaɗai a cikin suratul Fatiha. Yace wa qad zakara al-allama.
وقد ذكر العلامة القرطبي في تفسيره الجامع لأحكام القرآن أن لهذه السورة 12 اسما، منها الشفاء، الوافية، الكافية، الأساس، الحمد، إلى آخر ما ذكره مما روي إما بتوقيف من النبي صلى الله عليه وسلم أو باجتهاد من الصحابة الكرام. وذكر الألوسي أن بعض العلماء أوصلها إلى 29 اسما، وعددها في تفسيره المسمى روح المعاني.
Ya ce lalle Imam al'allama, babban malamin nan al-Qurtubi, malam Qurtubi, wanda muka yi magana akan yana da babban littafi Aljami'u li Ahkamil Qur'an, wanda shine kusan babban littafi a wannan ɓangaren, ya faɗa cikin littafin na tafsiri cewa wannan sura tana da sunannaki guda 12. Sunannaki guda nawa? 12, in ji Imam al-Qurtubi. Ya ce minha, daga cikin abubuwan da ya faɗa sunan akwai ashifa, cewa ita sunan wannan surar waraka ce. Akwai alwafiya, sura ce da take cikakkiya. Akwai alkafiya, sura ce da take isassiya, ta isar wa mutum. Akwai al'asas, ana kiranta ita ce kamar foundation, yawa ginshiki kenan na Alqur'ani. Akwai alhamdu, suratul hamdi, ma'ana ana kiranta suratul hamdi, ma'ana an yi amfani da kalmar farko alhamdulillahi, sai a ce suratul hamdi, ila akhiri ma zakara, zuwa ga ƙarshen abin da shi Imam al-Qurtubi ya faɗa, mimma ruwiya imma bi tawqifin min annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da aka ruwaito imma manzon Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, aw bi ijtihadin min as-sahabati Ne na sahabbai masu daraja, su suka yi ijtihadi, suka ga wata kalima daga cikin kalmomin da suke wannan sura, suka bata wannan sunan. Wa zakara al-Alusi, al-Alusi yayi bayani anna ba'd al-ulama awsalaha ila nayfin wa 20 isman. Akwai malaman da suka ce tana da sunan naki wajen 20 da wani abu, kamar ka ce 23 ko da 4 ko da kaza. Wa addadaha fi tafsiri, kuma ya kawo adadin cikin littafinsa al-musamma bi Ruhil Ma'ani. Idan kana so ka gane wannan sunan nakin na suratul Fatiha guda 20 da wani abu, ka koma tafsirin Ruhul Ma'ani na Malam Al-Alusi, a nan za ka ga sunan naki. Amma mafi yawa abinda shi malam ya takaita a kai su ne abubuwan da suka inganta, su ne waɗannan da ya kama mana. Bai ainihin shiga maganganu na wanda ke akwai da'ifi, akwai magana da ba ta da asali ba. Babu laifi, suratul Fatiha idan ka kalle ta ta ko'ina za ka iya ba ta suna, kuma wannan sunan sai ya zama to nisbi, yauwa, nisbi, nisba ce, kamar ka ɗauke ta kalmar sura ce mai kalma ce ta suratul Ruqya. Ai kaga bai kawo ruqya ba, wa ma yudrika annaha ruqya. Manzo Allah yake cewa me yasa da kai cewa ana iya tofi da ita, sura ce da ake tofi. To daga nan sai suka samu suna mai suna ar-ruqya. To wannan kaga ɗaya daga cikin kalmomin sunan da ne da malamai suke kawowa, amma abin da ya tabbata ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanadi ingantacce su ne waɗannan da ya ambata. Ma warada fi fadli suratul Fatiha.
ما ورد في فضل سورة الفاتحة. أولا، روى البخاري في صحيحه عن أبي سعيد بن المعلى رضي الله عنه أنه قال: كنت أصلي في المسجد فدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم أجب حتى صليت، ثم أتيته فقال: ما منعك أن تأتي؟ فقلت: يا رسول الله، إني كنت أصلي. فقال: ألم يقل الله: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم؟ ثم قال: لأعلمنك سورة هي أعظم السور في القرآن قبل أن تخرج من المسجد. ثم أخذ بيدي، فلما أراد أن يخرج قلت له: يا رسول الله، ألم تقل لأعلمنك سورة هي أعظم سورة في القرآن؟ قال: الحمد لله رب العالمين، هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته.
Yace ma warada fi fadli suratul Fatiha, abubuwan da ya zo daga falalar wannan sura mai inganci. Na farko, rawar Bukhari, kaga sai fara da hadisin Bukhari fi sahihi. Imam Bukhari ya yi rawaita cikin sahihinsa an Abi Sa'id ibn Mu'alla, daga Abi Sa'id ibn Mu'alla radiyallahu anhu, annahu qala, shi Abu Sa'id ne yake cewa kuntu usalli fil masjid, na kasance ina sallah a masallaci, ma'ana sallah ce kamar ta nafila kenan. Fada'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falam ujib hatta sallaitu. Manzo Allah ya kira ni, ni kuma tunda ina sallah sai na ki ansawa har sai da na idar da sallah. Thumma ataitu, sai na zo masa. Faqala ma mana'aka an ta'ti, me ya hana ka ka zo?
Sura wacce tafi kowace daraja ba da girma a Alƙur'ani? Qala alhamdulillahi rabbil alamin. Sai manzo Allah ce ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. To kaga wannan hadisi yanzu ya isa mana dalili mu sawa sunan sura mai alhamdu. Saboda kan kai ce suratul hamdi, kana iya dalili ka ce ai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi bai ce suratul fatiha ba, ko magana ake ce la uallimannaka sura, sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, kamar sunan sura ma kenan alhamdulillahi rabbil alamin. A cikin hadisin muka duba akwai koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya gane cewa ɗalibi mai kwaɗayin ilimi ya ce zai sanar da shi, kuma sai haka manzon Allah ba zai manta ba, amma sai kamar zai fita dan ya ga ya ɗalibin zai yi. To ɗalibin da ke mai kwaɗayin ilimi zai ce, a ya rasu, ai ka ce za ka sanar da ni wani ilimi mai girma. Kaga ai manzo Allah bai zo ce ai mantawa ne ba, a'a. Kaga kamar kasdan yi ƙoƙarin fita saboda ya ga yaya yake kwaɗayin ilimin a bashi. Shi kuma da ke mai lalle mai ɗalibin gaske ne sai ce, ya rasulullah, ka ce za ka sanar da ni kaza. Sai manzo Allah nan da ne ya faɗa masa, wa hiya sab'ul mathani wal qur'an al azim alladhi utitu. Ita ce as-sab'ul mathani, ita ce kuma al-qur'anul azim. Anan ma cikin hadisin mun sake samun ƙarin suna na me? Na ainihin wato a cikin aya kuma a cikin hadisi, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Suna biyu aka faɗa, sab'ul mathani kuma sunanta al-qur'anul azim. An gane an ce al-qur'anul azim ba ana nufin al-qur'ani gaba ɗayansa ba, a'a, ana nufin sunan surar ma zai zama to me al-qur'anul azim sunanta. A tafsiri ne kuma sai ka ce a'a, an yi takhsis ne, an faɗi ƙaramin kuma aka faɗi babban. Ma'ana sab'ul min al-masani ita ce suratul fatiha, wal qur'anul azim da kuma intaya al-qur'ani gaba ɗaya. Saboda haka a nan za mu iya ciro sunan surar da matsayin suna sura biyu, ita ce dai sab'ul min al-mathani, wawun din sai ta zama wawul badal, kamar wanne ne sab'ul min al-mathani? Shine al-qur'anul azim sunanta kenan. Wannan ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, manzon Allah ma ya ce ita ce allazi utitu, wadda aka bani ita. Wannan shine daga cikin manya-manyan ainihin wato falala na wannan sura. La'alla za mu iya ƙarasawa ko? Na'am.
ثانيا، وروى الإمام أحمد في مسنده أن أبي بن كعب قرأ على النبي صلى الله عليه وسلم أم القرآن، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ما أنزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها، هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته.
Salisan aw thaniyan, abu na biyu wanda ke nuna daraja na wannan sura da matsayinta shine rawal Imam Ahmad fi musnadihi. Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a littafinsa na Musnad, babban littafin nan na hadisi, cewa Ubay ibn Ka'ab ya karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan alqur'ani mai girma. Da ya karanta Ummul Qur'an, suratul Fatiha, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma unzila fit tawrati wala fil injili wala fil zaburi wala fil furqani mithlaha aw mithluha. Ba a saukar ba a cikin attaura ko a cikin.
Shi kenan ka sha. Allah ya samu dace. Na'am. Na ƙarshe.
ثالثا، وروى مسلم في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: بينما جبريل عليه السلام قاعد عند النبي صلى الله عليه وسلم سمع نقيصا من فوقه، فرفع رأسه فقال: هذا باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط إلا اليوم. فنزل منه ملك فقال: هذا ملك نزل إلى الأرض ولم ينزل قط إلا اليوم. فسلم وقال: أبشر بنورين قد أوتيتهما ولم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة، لن تقرأ بحرف منهما إلا أوتيته. هذه أصح الروايات التي وردت في فضل سورة الفاتحة، وقد وردت روايات أخرى غير هذه، منها ما هو صحيح ومنها ما هو ضعيف، وفيما ذكرنا غنية عن التطويل، والله الموفق.
طيب، falala ta uku, ya ce Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Jibril ya zo masa, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji alama an buɗe wani abu daga sama, sai ya daga kai sama din, faqala hadha babu min as-sama futiha al-yawm. Sai mala'ikan ya ce wannan wata ƙofa ne a sama wanda aka buɗe ta yau, qattu lam yuftah qattu, ya ce ba a taɓa buɗe wannan ƙofar ba illa yau, sai yau. Ma'ana yadda za mu gane saman za ta mai abuwa tana da manya-manyan ƙofofi. To wata ƙofa ce wadda mala'iku suna saukowa ta ƙofofi daban-daban, sai aka buɗe wata sabuwar ƙofa. Da ya ji ƙaran buɗe ƙofar sai ya ɗaga kai, sai ya ga ƙofa an buɗe, ya ce wannan sabuwar ƙofa ce da ba taɓa buɗewa ba sai yau, illal yau. Ma'ana wani sabon zance zai zo kenan ko? Shine ya ce illal yau qattu illal yau. Fa nazala minhu malakun fa qala hadha malakun nazala ila al-ardi lam yanzil qattu illa al-yawm. Yace ga wani mala'ika nan sabo wanda bai taɓa saukowa ƙasa ba sai yau, saboda wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mala'iku kala kala ne, akwai wanda bai ba ruwansa da ƙasa. To shi wannan sabo ne na musamman, sai aka aiko shi. Ga Jibril alaihi salatu wassalam yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda ƙari a nuna muhimmancin wani abu sai aka sake kawo wani mala'ika. Kaga mala'iku biyu kenan. Shi na farko shine mai fassarawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyu kuma shine yayi aiki irin na Jibril din, ya zo da bushara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai taɓa saukowa ƙasa ba sai yau. Fa sallama, sai ya sallama wannan mala'ikan, wa qala abshir bi nuraini qad utitahuma. Mala'ikan ya ce manzon Allah, kayi bushara, kayi murna da wasu haske guda biyu wanda Allah ya baka su tuni. Wannan sai ce lam yu'tahuma nabiyan qablak, babu wani annabi da aka bawa ko irin waɗannan ni'imomin irinka. Ma'ana wannan haske guda biyu babu wanda aka bawa kafin kai. Ita ce al-Fatiha ko Fatihatul Kitab, suratul Fatiha, da kuma khawatim suratul Baqara, tun daga amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, ita ce daga amanar rasul zuwa ƙarshe. Su ne ayoyi guda biyu. Yace lan tuqra bi harfin minhuma illa utitaha, babu wani abu da zaka karanta a cikin waɗannan surorin face sai Allah ya baka su. Duk abin da ka karanta, abin da ke cikin wannan surar, to Allah ya baka wannan abin da ka nema. Kaga akwai rabbana ko la tu'akhidna in nasina aw akhtana la tahmil alaina isran. Ma'ana duk abin da ka faɗa da kuma addu'ar da kai a cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, addu'a ce. Shine yake nuna mana cewa lalle wannan sura tana da ainihin wato muhimmanci, duk abin da ka roƙa da ita tana da ainihin wato bayarwa. Malam ya kawo waɗannan guda uku daga cikin falala wanda su kaɗai sun isa falala a wannan sura. A ce babu wata sura mai daraja a cikin Attaura ko Linjila ko Zabura ko Alƙur'ani sama da wannan, lalle wannan ba ƙaramin babban abu ba ne wannan suratul Fatiha. Sai ce hadhihi asahhu riwayat allati waradat fi fadli suratul Fatiha. Wannan su ne ruwayoyin da suka fi inganci guda uku nan wanda suka zo a falalar wannan sura. Da haka sauran ya ce wa ghayruha Musamman na rashin lafiya ko wani abu ce, in dai ka dore ka dore a kanta, sai kaga sai Allah ya buɗa maka ita. Ibn Qayyim yake cewa yana da wata cuta, shi Ibn Qayyim al-Jawzi, yake cewa yana da wata cuta mai girman gaske, wadda cutar min ɗabi'atiha tana kisa. Yace ya rasa yadda zai, ya ce sai ya tattare haramin Makka. Yace ya fi kwana 40 kullum ba abin da yake sha sai ruwan Zamzam da Fatiha. Sai ya tari ruwan Zamzam, sai ya tofa suratul Fatiha, sai ya sha. Yace wannan cutar sai ta warke cikin kwana 40, saboda ga matsayin Zamzam, zamzamun lima shuriba lahu, ga kuma suratul Fatiha. Yace abin da yake kenan within 40 days wannan cutar, idan ma kansa ce, bai bayyana cutar ba, idan ma menene, ya ce cutar sai gashi Allah ya warkar da shi, shikenan kuma ya rabu da wannan cutar. Dan haka akwai abubuwa a cikin wannan sura wanda idan da za mu dinga amfani da ita a matsayin wato magani da ƙananan cututtuka ko cututtuka da mun rasa inda suke, to sai ka sha mamaki, sai ka ga Allah yana ba da waraka ta wannan. Kuma ko da lakani ne a ce ka ba da wani abu, in kana da suratul Fatiha kai tofi a ciki ka bayar, ka ba da babban lakani. Sai dai idan kai ka daina abu, a lokacin da ka daina abu to ba zai ba. Amma wallahi ko zazzaɓi ake a gidanka cikin dare, ba yadda za a yi, tofa Fatiha a ruwa ka bayar, ka sha kallon ikon Allah. Don haka akwai abubuwa da yawa da mujarrab ne, malamai sun yi bayani akan wannan surar, wanda kuma ita kafin duk wannan bayanin ma ita ce shiriyar gaba ɗayanta. Don haka babbar sura ce, Allah ya ba mu albarkacinta, Allah ya sanya mu cikin masu yawan karanta wannan sura mai girma, ya zama muna amfani da ita a aikace da kuma umarnin da ke cikinta, kuma mu yi hani da abin da ke cikinta na hani, mu yi amfani da